أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعن الدائم على أعدائهم أعداء الدين من الآن إلى قيام يوم الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح بحق محمد وآل محمد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da darasinmu akan aƙidun Shi'a dangane da sanin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine zama na uku a cikin wannan darasi ɗin. Muke gabatar muku da aƙidar 'yan Shi'a a matsayin domin ya zama al'umma ta iya fahimtar menene 'yan Shi'a suke ɗauka dangane da sanin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ma'arifarsa da nazari dangane da buwayar shi da kuma ƙudurarsa. Kamar yadda muka gabatar, baya inganta yin taƙalidi da kowaye, duk girman shi a wajenka da mahimmancinsa, yin taƙalidi wajen sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan taklifi ne wanda yake kan dukkanin halitta ta san Allah subhanahu wa ta'ala da ƙashin kanta, baya buƙatar yin taƙalidi a cikinta. A ci gaba shine muke cewa fala yasihu wal hali hazihi, hakan baya inganta yanayin yanda yake, an yahmal al insan, cewar ɗan adam yayi watsi, nafsahu fi umuril i'tiqadiyya, yayi watsi da kanshi a cikin al'amarin da ya shafi aqida. Baya yiwuwa mutum yayi watsi da kanshi a cikin al'amarin da ya shafi aqida, ya gagara gane aƙidarsa da ƙashin kansa, yana yin taƙalidi ne a cikin aƙida, wanda kuma muka ce baya inganta yin taƙalidi a aƙida, ana yin taƙalidi ne a abin da ya shafi hukunce-hukuncen addini. Au yatakayyal aw yattakil ala taqlidil murabbin aw ay shakhsin akarin, bal yajibu alayhi bihasbi al-fitra العقلية المؤيدة بالنصوص القرآنية أن يفحص ويتأمل وينظر ويتدبر في أصول الاعتقادية المسمى بأصول الدين التي أهمها التوحيد والنبوة والإمامة والميعاد. Wato ainihin ba zai yiwu ba ga mutum da ya yi watsi da kanshi ko kuma ya kallafa, ma'ana ya jinginu yana takalidi da wani a cikin wato ainihin ita aƙida, ta hanyar wannan mutum a matsayin baban shi ne ko wani shugabansa ne ko wani mai renansa ne ko ma wanne irin mutum ne. Ya wajaba ne a gare shi a bisa abin da fitrarsa ta tabbatar mishi, bisa abin da ya zo na daga Alƙur'anul Karim, domin ya yi bincike da ƙashin kansa, wa ya ta'ammal, kuma ya yi ta'ammuli, ya kuma yi nazari tare da yin tadbiri cikin aƙida ta wato ainihin sanin Allah subhanahu wa ta'ala da manzan shi da kuma imama da kuma tashin kiyama. Wannan al'amari ne wanda ba sa buƙatar taƙalidi a cikinsu, su ne manya-manyan muhimman usuluddin. Wa man qallada aba'ahu aw nahawhim fi i'tiqadi hadhihi al-usul faqad irtakaba shatata wa zaga an as-sirat al-mustaqim wa la yakunu ma'duran abada. Sanan duk wanda ya kasance yayi taqalidin wani a cikin wannan abubuwa da muka lissafa guda huɗu muhimmai, shine wato ainihin tauhidin Allah da nubuwa da wato ainihin imama da kuma mi'ad, to haƙiƙa duk wanda ya taƙalidi a cikinsu ya afka cikin kuskure mafi girma kuma ya kauce akan hanya madaidaiciya wanda ba zai kasance wanda za a masa uzuri ba har abada. Wabil iktisar, tare da dukkanin takaitawa, wato ainihin inda na mu a wajen mu 'yan Shi'a huna iddi'an, wa'ana muna da da'awoyi guda biyu wanda muka yi. Da'awa ta farko ita ce wa yajibu an-nadhr wal ma'arifa fi usulil aqida wala yajuzu taqlidul ghairi fiha. Ƙa'ida ta farko shine ya wajaba nazari da ma'arifa wajen sanin usulul aqida, wanda suke su ne usul aqida, ma'ana tauhidi da nubuwa da imama da kuma mi'ad. Baya inganta a yi taƙalidin wani a cikinsu. Sai da awa ta biyu shine Anna haza wujubul aqli, lalle wannan wajibi ne na hankali, wanda hankali ne ya wajabta mana kamar yadda muka gabatar, qabla an yakuna wujuban shar'iyyan, kafin ya kasance ma wajibi na shari'a a musulunci ya kawo hukunci ya ce wajibi ne, to dama hankalinmu ya tabbatar mana kuma ya shar'anta mana wannan. Ai la yastaqi alaihi min an-nusus ad-diniyya wa in kana yasihu an yakuna mu'ayyidan biha ba'da dalalati al-aql. Ko da ya zama na cewar Ƙur'ani da nassosin shari'a sun zo sun tabbatar, daman hankali already ya riga da ya tabbatar da wannan ɗin, ya kuma tabbatar da cewar ba zai yiwu mutum ya kasance an sake shi haka kawai ba tare da an ba shi hankali wanda zai yi tadabbur da shi wajen sanin Allah subhanahu wa ta'ala ba, wanda su nassosin shari'a sun zo ne su ƙarfafa abin da hankali ya tabbatar. وليس معنى الوجوب العقلي إلا إدراك العقل للضروريات المعارف ولزوم التفكير والاجتهاد في أصول الاعتقادات. Wato ainihin ba ma'anar abin da ake nufi ba haka, ana nufi ne zamana cewar wajibi ne na hankali, wanda daman hankali ya riski wato ainihin abubuwan da suke darura ne na ma'arifar sanin Allah. Ma'ana babu wanda za ka gan shi a doron duniyar nan face ya san ba shi ya samar da kansa ba. Kaga hankalin shi ya samar masa da cewar lalle fa darura ne akwai wanda ya samar da kai. Babu yadda za ka ga wani abu ko ka shiga jeji kawai sai ka ga gida a kere, sai ka ce kaga gida yayi kanshi. Ba zai yiwu ba, hankali ba zai karɓi wannan ba, dole akwai wanda ya samar da shi. Da haka haka dukkan duniya da dukkan abin da ke cikinta tabbas akwai wanda ya samar da ita, da kuma shi kansa wanda yake tunanin akwai wanda ya samar da shi. A bisa wannan dalilin ne yasa hankali ya wajabta maka da kai tunani akan wato ainihin Allah. Idan har ka gane Allah, to wajibi ne akan ka ka gane cikin luɗufa ta Allah subhanahu wataala tabbas ba zai barka haka kara zuba ba, ya halicce ka ne bisa ƙa'ida, bisa sharaɗi, bisa wasu dokoki da kuma hikima. Dole ne zai ɗora ka akan wata shiriya wacce yake buƙatar ka da ita. To don haka dole za a iya samun wani daga ɓangaren shi ya zo musamman domin shiryatar da kai a matsayin ka wanda ka kasance halittarsa. Wannan wanda zai kasance ya zo domin ya shiryatar da kai, to tabbas zai fita daban kuma zai dace da ubangijin da ka gane hankalinka ya riske shi. Tabbas hakan zai kasance ne idan har ka iya gane Allah subhanahu wataala, to za ka iya gane wanda zai zo ta ɓangarensa a matsayin manzansa wanda zai shiryatar da kai zuwa ga tafarkin shi ubangijin da ya halicce ka bisa hadafi. Za mu ci gaba a darasi na gaba a cikin aƙidarmu da take magana akan furu'uddin, wanda muka ce su ne ya wajaba a yi taƙalidi a cikinsu. Ba a yin taƙalidi a cikin karatun da muka gabatar na usuluddin. Aƙida ce wacce take buƙatar kowanne mutum ya tsayu a kanta, ya yi bincike shi da kansa, ya tabbatar, ya gane Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzansa da kuma imami da kuma tashin alƙiyama, wanda su ne muhimmai a cikin usuluddin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin.